'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka yi ta talle kusan sati guda muna talle Adamu Sani from Manchester, England. So Malam Adamu ya shigo kafan sadarwa na Sabiya 15 Online News daga Manchester, England. Kamar yadda muka muku talle a daidai wannan lokaci, muna ƙara ba da haƙuri mu 'yan Afirka, duk da gashi shi ma ɗan uwa ne, amma dai shi ya zo nan wajen tun ƙarfe 8:15, har dai mun ƙara muku minti 2, muna ba da haƙuri. Malam Adamu, muna maka barka da shigowa kafar sadarwa Sabiya 15 Online News daga ƙasar Ingila.
Ina mai farin cikin kasancewa tare da ku a wannan lokaci.
Na masu sauraro, duk da na faɗi sunan, masu sauraro za su zo su san sunanka a daidai wannan lokaci.
So ya san sunana, sunana Adamu Sani.
Na'am. Malam Adamu Sani, ga ka a kafar sadarwa Sabiya 15 Online News a karon farko, wanda tun kana ƙasar Ingila na yi roƙo, na roƙe ka akan mu tattauna game da wasu matsaloli da muke fuskantar Turawa. So shine na ce da Allah bari mu kaɗan ba mu wani ilimi, domin ilimi ne wannan. Masu sauraro, ku biyo mu sosai domin za ku ji tattauna wannan da Malam Adamu Sani daga ƙasar Ingila. Abu na farko da za mu tafi shine, Malam Adamu Sani, wane ne, menene tarihin Malam Adamu Sani daga ƙasar Ingila da aka ji shi ɗan jihar Bauchi kuma gashi a Ingila? Bismillah.
To, da farko dai kamar yadda na faɗa, sunana Adamu Sani, kuma an haife ni a garin Bauchi a shekaran 1992, 27 ga watan March. Bayan nan na yi nursery da primary school ɗina a garin Katagum, Zaki Local Government. Daga nan Allah ɗina a Government College Azare, wanda aka fi sani da Special School. Bayan nan Allah cikin ikonsa na tafi garin Bauchi, na yi karatu na nursing a School of Nursing da take Bauchi, wanda take ƙarƙashin asibitin AKT UTH a yanzu haka. Daga nan Allah cikin ikonsa a shekaran 2024 na koma ƙasar Ingila da aiki a cikin garin Manchester.
Na'am. To lallai Malam Adamu, rayuwa ta yi albarka. Allah ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, amin.
Malam Adamu, ga ka matashi. Matashi ne, kuma a cikin jawabanka akwai wasu abubuwa da na fike. Akwai nasarori da ka samu a cikin rayuwarka duba da yanda na ɗauka. Malam Adamu, idan an ce matashi, duk da kai matashi ne, gashi wasu nasarori da kake da su. Malam Adamu, wane ne matashi a tunaninka?
To, matashi dai mu a yadda aka ɗauka shine wanda yake shekara 27 zuwa 30, 35 zuwa shekara 45. Shine wanda ake ɗauka matashi, wanda a wannan gaɓan shine mutum yake cikin fafutukan aiki da kuma gina rayuwarsa gaba ɗaya.
Na'am. So, Malam Adamu, bari Bahaushe ba da wataƙila na san kai ka ɗan manta wasan gashi dai ba a ji ba ka canja ba. Bahaushe ya ce tafiya mabuɗin ilimi. Haka ne? Kamar na faɗa wasan da dai?
Haka ne. Haka ne.
Tafiya mabuɗin ilimi. Shin Malam Adamu, wane irin ilimi ko darasi ka ɗauka daga tafiyanka ƙasar Ingila?
To, a cikin ilimummukan da na ƙaru da su shine na je na ga yadda su wasu ƙasashe, ko kuma in ce ita ƙasar Ingila take tafiyar da abubuwanta da ya shafi na gwamnati, saɓanin yadda na saba gani a nan na shekaru 30 da wani abu da na yi a wannan ƙasa. Wannan wani sabon ilimi ne a gare ni zan iya cewa, saboda na ga kusan duk abubuwan da ake yi, abu na farko da ake ɗauka shine ya za a yi talaka ya amfana.
A ƙasar Ingila.
A ƙasar Ingila. Sannan su a ƙasar Ingila yadda suke shine idan aka yi abu na amfanin jama'a, to zai zama duk yanayin level na aiki da kake, kar da kai ne a ƙasa, to za ka iya participating a wannan abun ko ka iya sayansa idan abu ne na saya. Akwai abubuwan da ba zai iya tunkarar su ba ma, saboda ya san ba zai iya yin su ba. Sannan a cikin ilimummuka da na gani ko na ƙaru da su shine yanayin yadda ake bin doka a can. Ya bambanta da mu yadda muka saba yi a nan.
Na'am.
To, wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da na ƙaru da su na ilimi.
Na'am, masha Allah. So Allah ya ƙara rayuwa albarka. Yanzu ka tafi Ingila a matsayin ma'aikaci ko kuma mu ce nurse ko? Malam Adamu, duba da in muka duba a Najeriya, a mu nan Najeriya in aka ce ni malamin makaranta ne misali, dole zai yiwu a ce ina da NCE ne.
Haka.
Ko kuma na yi wani education, wani B.Ed haka.
Haka.
Ko kuma dai ka samu wani ina da MSc ko kuma PhD. Malam Adamu, yaya ka ga ƙasar Ingila, kuma yaya matakin, wane irin mataki ne har ya kai ka wannan ƙasar Ingila, kuma kamar duk zai kawo mana yaya ƙasar Ingila suke a wannan maganganun karatu?
To kamar yadda ka faɗa ka ce idan mutum zai kasance malamin makaranta, aƙalla ana so ya kasance yana da NCE.
Na'am.
To in ana magana na abin da ya shafi mataki na karatu da mutum yake da shi kafin ya tafi wani waje, to ni dai kamar yanzu da muka yi magana da kai cewa ina ƙasan Ingila, ba ni da ko digiri ne. Certificate ɗin da nake da shi ko qualification ɗin da nake da a gaban yanzu, wanda lokacin da muka gama ma a matsayin certificate yake, daga baya ne aka mai da shi HND.
Ikon Allah.
To kawai su yadda suke ba wai a duba digiri ko masters ko PhD ba ne kafin a ɗauke ka. Su a tsarinsu na can jarrabawa ce za ka yi, wanda za a gwada a ga abubuwan da ake so ka cika na wannan ƙa'idan za ka iya. In dai ka ci wannan jarrabawan, ko da iya HND kake da shi, za su ɗauke ka. Kuma baka buƙatan ka biya wani agent. Akwai ƙasashen da ake biyan kuɗi a agent kafin a kai ka, amma ƙasar Ingila ba ta ciki, musamman idan aikin da za ka yi ya shafi jarrabawa za ka yi sai kuma su ɗauke ka.
To Malam Adamu, a daidai wannan gaɓar, kar ka ce na fiye ƙwaƙwa.
To.
Malam Adamu, kai ya aka yi har Allah ya baka nasarar nan ka tafi, kai ma kuma gashi ka ce a ƙasar Ingila babu maganar godfather misali ko wani wanda zai yi sponsor ɗinka. Ya aka yi ka samu nasarar nan har ka samu ka tafi ƙasar Ingila kuma ka zama ma'aikaci?
To zan iya cewa yadda aka yi na samu shine, ka san an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Akwai waɗanda muke tare da su, abokaina wanda mun yi karatu da su a nan, su Allah sai yayi suka je kafin na je. To su suka jawo ni suka nuna mun fa'idan shi wannan al'amari na aiki a ƙasan Ingila. Ko da a ce kana aiki a Najeriya ne, kowane iri ne za ka iya canjawa ka koma wata ƙasa. Kuma hanyoyin da zan bi domin na kasance ni ma na yi aiki a wannan waje.
Na'am. So masha Allah, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Malam Adamu, ka yi zaman Najeriya kuma ka yi kamar na ji an ce ka ɗan yi koyarwa ko?
Na yi koyarwa.
Na'am. So Malam Adamu, ka ɗan yi koyarwa daga tafiyan ga ƙasar Turai. Malam Adamu, yaya ka haɗa, ya wane irin ilimi ka samu ko kuma ka lura daga fannin ilimin su, education ɗinsu, in ka haɗa da na Najeriya, akwai wani abin da ka ga sun yi mana nisa na wasu abubuwa da yawa wanda ka ɗan gani?
In ana magana ta nisa, abin da ya shafi karatu kamar yadda ka buƙata ɗin, su a ƙasan Ingila yadda suke yi shine tun yaro yana ƙarami yanayin yadda ake kula da karatunsa ya bambanta da mu yadda ake yi a nan. Yanayin yadda ake kula da karatunsa, yanayin abubuwan da za a koya masa. Idan abu bai shafi karatun da kake so ka yi ba ma ba za a koya ma shi ba, saɓanin nan. Yawwa. Sannan haka zalika suna da ƙa'idodi na abubuwan da ya shafi shi kansa ɗalibin da yake wannan makaranta ɗin. Sannan sukan ba da kula matuƙa ga malamansu, malaman da suke koyarwa, saɓanin mu kuma yadda ake yi a nan. Za ka ga kusan akwai abubuwan da aka ce ai malamin makaranta ne ma. To kalmar da take biyowa baya sai ka ga ba kalma ce mai daɗi ba. To su a can akwai bambanci gaskiya tsakanin yadda suke abin da ya shafi koyarwa na iliminsu da sauransu. Sannan su a can gwamnati tana ba da matuƙan kulawa abubuwa tun kafin su kai ga malamai su ce za su yi yajin aiki ko wani abu makamancin haka, saɓanin mu kuma yadda ake a nan ƙasar Najeriya.
Na'am. To masha Allah. Malam Adamu, gashi Allah ya nufa ka koma ƙasar Ingila da zama. Kuma Aiki, ko kuma mu ce aiki ya kai ka can, wanda a daidai wannan lokaci, Malam Adamu, ya ka ga al'adun mutanen Turai?
To, al'adu, ka san an ce kowane waje da irin nasu. Su ma kuma suna da al'adunsu kamar yadda mu ma muke da namu al'adun a nan. Akwai al'adu nasu wanda mu in ka ɗauko shi ka ɗora shi akan namu ko kace za ka yi a nan, zai kasance ba al'ada ne mai kyau ba. Amma su kuma a wajensu al'ada ne mai kyau. Sannan haka zalika akwai al'adan da kai kanka in ka je a can ɗin kaga suna yin ta, za ta baka sha'awa. Kamar misali al'ada da suke da shi, ko na ce wani hali da suke da shi, shine idan kana tafiya da ƙafa, kai a matsayinka na mai tafiya da ƙafa, ka samu damar tsallaka hanya.
Kaman yaya?
Mu kaga saɓanin a nan, in mutum yana tafiya a mota, kai ka zo da ƙafa za ka wuce, ba dole ne ya ɗaga ma ƙafa ba. To su kuma a can idan ma misali abu ya zo ta sai ka tsallaka kai kuma ka wuce. Kaga akwai bambanci tsakaninmu da su a wannan. Sannan a cikin al'adarsu da na gani wanda ta burge ni shine duk ƙanƙantan yaro za a koya masa wasu kalmomi guda biyu tun yana ƙarami, da cewa na gode, wato thank you kenan, da kuma ba wa mutum haƙuri, wato ka ce wa mutum sorry. Ko da kuɗi aka biya aka shiga mota na taxi, idan ka kai su zaka ji yaro ƙarami kafin a je ga babban zaka ji ya ce thank you. Kaga wannan al'ada ne mai kyau zan iya cewa, ko ɗabi'a ne mai kyau. Haka zalika in mutum ya ma abu ko da a kuskure ne, zai ce maka ka yi haƙuri, wato ya ce maka sorry kenan. Yawwa. Sannan a cikin wasu daga cikin ɗabi'unsu da na gani, su Turawa kenan, musamman ni ina magana akan Turawan Ingila ne tunda a nan ne nake aiki, kuma akwai saɓanin al'adu su ma da baturen da yake ƙasan Amerika misali, ko wata Poland ko wani abu.
Su Turawa.
To ka gani ina magana ne akan ɗabi'u ko al'adun ƙasan Ingila da na gani. Yawwa, sannan a cikin ɗabi'unsu da na gani wanda nake ganin abu ne mai kyau shine taimakekeniya. Taimakekeniya, zaka ga akwai gaɓan da bature ba zai shiga hidimarka ba, saboda su a wajensu ka san an ce wai mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. To su kuma sai suka ɗauke shi suka ɗora shi kawai kowa ya yi hidimar gabansa.
A can.
To amma idan dalili ya haɗa kuma, misali a ce wajen aiki ya haɗa ku ko wani abu makamancin haka, to za a haɗu, misali kamar abin da ake cewa teamwork. Za a baka haɗin gwiwa, za a samu haɗin gwiwa, za a baka haɗin kai a aikata abu ba tare da an samu rarrabuwan kai ba. Yawwa, to wannan shine kaɗan daga cikin ɗabi'unsu da na gani wanda suke da kyau.
Na'am. So, Malam Adamu, ga ka musulmi kuma wanda ba wai ina yabon ka ba ne ba, mutum ne wanda yake da addini a kowane lokaci. Ko da yanda muka ga shigar ka a daidai wannan lokaci, bai nuna cewa kai ai ka je London, ka je Ingila, ka je Manchester ko wani abu makamancin haka. Malam Adamu, yaya addini yake a nahiyar Turai? A nan Afirka mutane da yawa sukan ɗauki suna kallon kamar addini a Turai, kuma musulman Turawa suna ɗaukar su kamar ma ba wasu musulman kirki ba ne ba, ko kuma suna ɗan rena musuluncinsu. Yaya addini yake a ƙasar Ingila?
To da farko abin da ya sa wasu suke ganin kaman ƙasashen Turawa, zan iya cewa su addininsu ba irin namu ba ne, yana da alaƙa da bambancin yanayin saka kaya da muke yi. Kaga mu a nan al'adance an saba sa manyan kaya wanda su suke nuna wani kaso mai yawa na cikan kamalan mutum. To su kuma a can suna saka kaya ne saboda yanayin weather ɗinsu na wannan wajen. Kaga mu yanzu kamar manyan kaya in ka saka su a nan za ka samu takura wajen saka rigar sanyi akan wannan manyan kayan. To amma ƙananan kaya kuma misali na fita aiki kuma za ka saka rigar sanyi a kai, wato jacket kenan. Musamman ƙasan Ingila da yake suna da sanyi, kuma wani lokaci har za ka samu dusan ƙanƙara ma tana sauka, wato snow kenan.
Na'am.
Yauwa. To wannan ya sa mutane suke ganin kamar ba su da addini, amma kuma a yanzu haka ƙasan Ingila akwai ɓangaren da musulmai ma sun fi wanda ba musulmai ba yawa.
Kamar yaya a Ingila?
A Ingilan kuwa.
To kawai su dai ba za ka gane wani, ba za ka gane musuluncinsa ba saboda yanayin shigansa ko yanayin askin kansa ko yanayin wani abu da ya aikata a wannan lokacin. Yauwa, saboda wani za ka gan shi musulmi ne amma kuma da sarƙa a wuyansa.
A can.
Eh, a can. Saboda shi bai ɗauke shi wani babban matsala ba. Yauwa, to wannan kuma shi ma wani bayani ne da yawa. Yanzu bari in baka misali da ni kaina.
Very good.
Akwai wajaje da na zauna a can ƙasan Ingila. Na zauna a wajaje guda uku. Duka wannan wajaje ukun da na zauna, babu wanda tsakanina da masallaci ba da ƙafa nake zuwa ba. To kaga wannan zai nuna ma yawan masallatai. A ce wajajen zama gari guda uku, a ce kowanne masallaci kusa da kai ne. Duk da a wani ɓangaren akwai waɗanda suna zaune a ƙasan Ingilan, amma gun da suke ba masallaci a kusa, ko yana nesa ko wani dalili daban. To amma wasu ɓangaren kuma musulmai sun fi wanda ba musulmai ba yawa. To wannan shine abin da ya shafa abin al'amari na addini a ƙasan Ingila.
Yaya maganar taimakon addini da suke gabatarwa, misali kamar teamwork na ka yi maganar teamwork a maganar Ingila. Yaya in an zo kuma maganar addini, kai da kake Afirka da sauransu? Yanda in an zo maganar taimakon addini ko wani meeting na addini da sauransu na musulunci.
To akwai bambanci a ni dai abin da na gani na taimakon addini in ka haɗa da abin da muke mu a nan. To amma abu na farko da na duba shine akwai bambanci tsakanin samu na nan da kuma na can. Yauwa, yanayin samu, misali abin da nake nufi abin da yake hannun mutane wanda zai ba su damar taimakawa addini ɗin. Yauwa, za ka samu wani buƙatunsa ma ba su gama ba. To kaga a can kuma wani za ka samu ko da aiki yake na ƙasa-ƙasa, to amma zai iya ɗaukan ɗawainiyan yau da gobe na rayuwarsa. To amma in ka ce za ka haɗa ga abin da ya shafi addini da taimakonsa a can da kuma nan, gaskiya an mana nisa nesa ba kusa ba.
Ya can suke?
Yauwa, abin da nake nufi shine su a can kawai mutum ya yadda cewa duk abin da ya bayar to Allah zai ninka masa. Duk abin da ya bayar Allah zai ninka masa. Kamar yadda mu ma a nan ɗin akwai wa'anda mutum duk abin da ya san cewa Allah zai ninka masa ɗin. Sannan zan sake tusawa kamar yadda na faɗa maka, akwai bambancin samu tsakanin nan da can. Yauwa. Sannan abin da ya shafi kamar yadda ka faɗa na taimako na addini ɗin da teamwork, idan an zo za a yi abu da ya shafi addini za a fito ƙwai da ƙwarƙwata, yara da mata, duka a yi wannan abin. Sannan kamar yadda ka yi magana ka tambaya akan taimako ɗin, abin da ake iya haɗawa na taimako yana da yawa. Yana da yawa matuƙa. Yana da yawa matuƙa.
Gaskiya ne. To masha Allah, me za ka kira a daidai wannan lokaci kuma 'yan uwa musulman mu na nan Najeriya da suke kallon kamar Turawa ba su da irin wannan taimakon na addini?
To gaskiya abin da zan ce shine duk wanda yake tunanin wanda suke ƙasan Turawa musamman Ingila, tunda ni a can nake su ne na san halinsu, yake tunanin ba sa taimakon addini ko ba sa hidiman addini, to gaskiya ya fahimta a baibai. Eh, ya fahimta a baibai saboda abun ba haka yake ba gaskiya.
Na'am. So Malam Adamu, bari mu tafi ɗan tambaya na gaba. I'm sorry. Questions ɗin na duk da ka koya min nema ka ce a can Ingila ana cewa sorry, sorry, sorry. Na'am. Malam Adamu, yaya maganar 'yancin gabatar da addini kamar yadda ake magana a nan freedom of religion? Duk da Bature shi ake cewa ana tunanin Bature na da sanin 'yancin addini ko 'yancin gabatar da abin da kake so. Malam Adamu, da gaske ne abin da muke gani, misali kuna iya samun 'yancin addini yin gabatar da addinin musulunci a Ingila?
To kamar yadda kai magana akan 'yanci, su dama ƙasan Ingila za su faɗa maka su ba ƙasan musulmai ba ne kuma ba ƙasan Kiristans ba ne. Za su gaya ma su ba su da addini. To su a can constitution na wannan ƙasan sun fi ba shi muhimmanci game da komai. To a ƙarƙashin wannan constitution ɗin nasu kuma ya nuna kowa yana da dama da zai yi addinin da ya ga dama, yana da 'yancin da zai yi addini.
Mu ɗauki namu na musulunci.
To mu ɗauki namu na musulunci misali. Addininmu na musulunci kuna da daman da za ku yi masallacinku in dai kun cika ƙa'ida da gwamnati ta gindaya cewa sai mutane sun cika wannan ƙa'idan kafin a ba su daman yin masallaci. Idan kun cika wannan ƙa'idan, gwamnati a shirye take Ta ba ku jami'an tsaro a lokacin da za ku yi wani taro da yake buƙatan hakan. Misali sallan Idi, kamar yadda mu ma ake a nan, za a ba ku jami'an tsaro ko wani abu makamancin haka. Sannan wani ba zai hantare ka ba saboda ka ce kai ga addinin da za ka yi. Misali.
Babu magana wajen kana musulunci. Kamar misali idan aka ɗauka aka ganka musulmi, a films ana iya nuna mana musulmi a kwatanta shi ɗan ta'adda ya rufe kai ko ya yi wani abu. Ba a muku wannan ƙyarar cewa musulmi ɗan ta'adda ne kamar yadda ake nuna a fim a ce Turawa sukan ɗauki wannan abu?
To kamar yadda ka ce a fim, to akwai wani ilimi da na koya da na je can a ƙasar Ingila. Kai ma ka ce fim, fim kuma abu ne na social media. To abin da na fahimta shine abu kashi 95 da yake social media ba haka ba ne.
A can Ingila kenan?
Ba haka ba ne a zahiri. Akwai abubuwan da zaka ga an ai bature ya nuna ma shi ga yadda yake kaza, amma in ka zauna da shi a zahiri ba a social media ba, ba haka yake wannan abubuwan ba. Bari in baka misali guda ɗaya.
Na'am.
Zaka ga bature ya sayi waya ya ba wa yaro ƙarami.
A ina?
Kamar yadda a ƙasan Ingila. Kamar yadda mu ma a nan in mutum yana da dama zai ɗauki sayi waya sai ya ba wa ɗansa ko ‘yarsa. Amma kuma bambanci guda ɗaya babba da yake tsakaninmu shine mu fa a nan in mutum ya ba wa ‘yarsa waya ko ɗansa waya, to ba abin da yake biyo baya. Abin da nake nufi shine baya bibiya. Su kuma a nan a can Ingila idan mutum ya ba wa ɗansa waya, to fa abin da zai biyo baya shine zai amfani da wani abu da bature ya saka a waya cewa an baka dama a kai matsayinka na mahaifi ko na mahaifiyar yarinya ka kulle abubuwan da zai iya aikatawa. Wannan shine parental control. Wannan parental control ɗin in ka kunna shi, akwai abubuwan da yaro bai isa ya a wayan ba. Kai abin da yara suka fi so shine game a waya. To in ka kulle shi, akwai ɓangaren da yaro ba zai iya ɗauko game ba. Akwai abubuwan da yaro ba zai iya downloading ɗinsu a social media ba in baka so ya kai idan sai kai wannan wajen, saboda kana tunanin za su ɓata masa tarbiyya. To kaga ka bashi waya amma kuma kana da control ɗin abubuwan da zai gani. Kaga zaka bashi waya hankalinka a kwance kamar yadda su suke yi a Ingila, saɓanin mu kuma a nan mutum zai ba wa ‘yarsa waya ko ɗansa amma bai san me yake faruwa a cikin wayan ba. To kaga wannan ya nuna ma abin da yake faruwa a social media kashi 95 ɗinsa ba daidai ba ne.
Na'am.
To shi yasa kaga kamar yadda ka faɗa kace a fim, to kaga fim shi ma ba daidai ba ne, abu ne wanda sai an shirya, an tsara, an yi kaza.
Na fuskance ka dai ana samun cikakken 'yancin yin addini.
Ana samun cikakken 'yancin yin addini. Ana samun cikakken 'yancin yin addini.
Kai ma kana
Kowane kalan addini kace za ka yi kuwa.
Yaya maganar aƙidu kuma can a irin different sect?
To aƙidu dai ni dai kamar yadda na faɗa a ƙasar Ingila na je masallatai da yawa na yi sallah, wasu kuma na je wanda suke anguwanmu ne wanda muke sallah a ciki. Mafi galibi wanda nake karo da su masallatai ne na Ahlus Sunna, wanda hakan ya nuna ma cewa Ahlus Sunna Suna da yawa a ko ina zan iya cewa, musamman a Ingila ma suna da yawa gaskiya.
Suna da yawa.
Amma maganan aƙidu a ce wai nan ɓangare kaza, ɓangare kaza, ɓangare kaza, babu gaskiya. Musamman in an zo ko da a masallaci ana huɗuba da wa'azi, iya abu biyu ne kullum ake huɗuba a kai kuma ba a gajiya da su. Shine za a nuna ma ka ba Allah, ka gyara tsakanin ka da Allah, ka gyara alakanka da Allah, sannan kada ka cuci wani. Saboda su sun yarda cewa wajen Allah za a je, in ka gyara alakanka da shi zaka ga daidai. In ka cuci wani kuma to wannan zai baka matsala na tsakaninka da Ubangiji din.
Na'am, to masha Allah. Malam Adamu, bari mu tafi abu na gaba. Akwai al'adu, duk dai muna maganar al'adu. Malam Adamu, wane irin al'ada ka gani na Bature wanda ka ga wannan al'adan ya maka kuma abin burgewa ne ko mu ce abin koyi a dukkan mutum ya ɗauke shi wannan al'adun nasu?
To al'ada dai zan iya cewa wanda na gani wanda kuma ya kamata a ce kowa ya riƙe ta shine al'ada na mutum ya yi abu babu ha'inci.
A Ingila.
A Ingila su haka suke yi, babu ha'inci. Idan abun ba zai yiwu ba, za a ce ma ba zai yiwu ba. In zai yiwu za a ce ma zai yiwu. Saɓanin mu kuma wasu wanda yadda suke yi, abun ba zai yiwu ba amma sai a nuna ma zai yiwu. Kaga an rufta ka kenan. To wannan shine abu na farko ko kuma in ce babban abu da nake gani ya kamata kowa ya riƙe shi, saboda ba ƙaramin illa ba ne gaskiya.
Bature baya ha'inci.
Baya ha'inci kuma ba zai ma ƙarya ba. Ko ƙaramin yaro ne sai dai ka kashe shi, amma ba zai maka ƙarya ba.
Zai faɗa ma gaskiya. In ya aikata abu kace kayi kaza, zai ce ma eh, na aikata. Ko da kuwa wannan abun zai kai ga a kulle shi. Akwai wanda na gani ana ta nuna shi a news a can ƙasan Ingila. Ya aikata laifi, an tambaye shi an ce me yasa ka aikata, ya faɗi dalili. Na biyu da na gani shi ma an tare shi a hanya, yana ƙoƙarin ya faɗi abin da ba daidai ba, yana so ya ƙarya, sai ɗansa ya faɗi gaskiya.
Ɗansa.
Aka kama shi, ɗan yake cewa kai kake nuna min cewa kada na yi ƙarya a rayuwata, to shine na fara daga kanka. To wannan shine kaɗan daga ciki.
To masha Allah, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da fatan dai kuna ɗaukan wannan lecture da idon basira kuma kuna jin wasu abubuwa da ake gaya mana akan Turawa, wanda Malam Adamu ya zo yake ƙara bayyana mana wasu abubuwa, wanda Malam Adamu mutum ne wanda in kuka duba a haka physical appearance ɗinsa, tunda nake da Malam Adamu a status ɗinsa ban taɓa ga Adamu ya saka hotonsa gani a Turai ba. Kamar ni Malam Sabiya ina ga tun a airport za ku washe ni. Allah ya ba mu dacewa. Gani a airport, yau mun sauka, yau gani a Manchester, gani a London. So wannan abun Malam Adamu ina yaba maka da wannan tsari naka wanda gaskiya ba zan iya shi ba. Allah ya Ubangiji ya ba da dacewa.
Amin.
Malam Adamu, bari mu tafi tambaya ta 12. A yi haƙuri da tambayoyin namu. Malam Adamu, yaya ka ga tsarukan bin doka da oda a ƙasar Ingila?
To, in kai magana akan tsarukan bin doka, ko mu ce zan haɗa shi da na nan da na can, akwai bambanci. Zan iya cewa a can ana bin doka ne kashi 99, tunda Turawa sun ce babu abin da yake 100%. Ana bin doka kashi 99. Yanzu misali abin da zan faɗa ma na bin doka da na gani wanda ya ji hankali na shine dokan da ake bi na abin da ya shafi tuƙin mota. Idan kana tuƙin mota a can, mafi galibi zai yi wuya ka buƙaci danna horn a mota.
A ina?
Saboda a can ƙasan Ingila. A ƙasan Ingila idan kana tafiya a mota zai yi wuya ka buƙaci danna horn, sakamakon in ka danna horn kana yi wa wani alama ne cewa ya kauce ko ya matsa ko wani abu makamancin haka. To a can kuma wanda yake tafiya da ƙafa ma ba zai tsallaka kwalta ba sai an ba shi daman cewa ya tsallaka kwalta. Kaga to mu kuma saɓanin a nan ƙasar Najeriya, idan mutum yana tafiya a mota to kusan abin da ya ga dama yake yi. Wanda hakan kuma ya sabauta an samu hatsari wanda inda a ce an bi dokan za a iya kaucewa mafi yawa daga cikinsu.
Na'am.
To kaga su a can akwai bin doka na abin da ya shafi tuƙin mota, akwai bin doka na abin da ya shafi fannin aiki.
Kamar yanzu mu ɗauki aikinka na likitanci na nurse, yaya nasu yake misali dokansu a can in ka haɗa da namu na Najeriya a nan?
To da farko dai abin da za a duba shine za a baka yanayin aiki ne wanda ba zai maka yawa ba. Idan aiki ya maka yawa wanda ba za ka iya duk aikata shi duka ba, to dole za a samu matsala. To za a tabbata an baka aikin da bai maka yawa ba. Kai kuma abin da ake buƙata ta wajenka shine zuwa akan lokaci da kuma tabbatar da cewa duk aikin da aka baka, tunda ba a baka da yawa ba, ka yi shi kamar daidai yadda ake tsammanin ka aikata shi.
Na'am. To masha Allah, lallai aikin abin da yawa. Malam Adamu, ka taɓa karya doka? Ka tuno kamar a Najeriya kake misali ka ɗan manta?
To idan misali a nan ne akwai dokar da kai ɗin baka karya ta ba ma sai ka ga na gaba da kai ya karya. To haka kaga zai baka ƙarfin gwiwa ko da ka tashi karya ta ba za ka ji wani abu ba. Tunda wanda yake gaba da kai ma ya karya. To amma a ce ka je wajen aiki ku 10 misali, kowa yana bin doka, kai ɗaya ba za ka so ka karya doka ba, tunda za ka fita zakara ne amma kuma ta mummunan aiki ba ta kyakkyawan aiki ba. To kaga za ka yi ƙoƙarin ka ta ganin cewa ka aikata komai kai ma yadda ake so ka aikata shi.
Yaya 'yan Najeriya suke a can misali? Kuna da ɗan wani haɗin kai misali a can kaga ɗan uwa ɗan Najeriya, ko kana iya gane baƙaƙen fata misali?
Ana gane baƙaƙen fata, ai fatan ba ta canjawa. Sannan kuma in kun haɗu da ɗan Najeriya a wasu ƙasashe, musamman wanda na haɗu da su a ƙasar Ingila, za ka ga sun baka shimfiɗan fuska mai kyau, sannan sun baka lokacinsu wajen baka shawarwari da kuma abubuwan da ya kamata ka kiyaye su wayanda bai kamata ka aikata ba saboda kar ka faɗa cikin matsala. Yawwa. So haka zalika kuma akwai wanda zaka ga shi ko kun haɗu da shi a wani wajen ma, to ba zai ma wannan taimakon ba, zan iya cewa ko ya baka bayani na wani information da yake da shi wanda shi ya samu kafin ka samu. Duk wannan tana iya kasancewa. To amma dai mafi galibi mutanen da nake haɗuwa da su a can Gaskiya na yi farin cikin haɗuwa da su a can ɗin.
To masha Allah. Malam Adamu, ana cewa idan mutum ya je Ingila, ƙasar Ingila ko kuma ce tarayyar Turai gaba ɗaya, ana ganin da yawa sukan yi adopting, ma'ana su shaƙu da al'adun Turawa, har ma wasu sukan daina ibada ko kuma harsunan su ya canju. Misali kamar irin haka. Ban san cewa baka Ingila ba, baka Najeriya ba, ban sani ba, muna chat da kai da sauransu, ban taɓa jin wani abu ya canja ba. Malam Adamu, me yake jawowa mutane suke adopting da al'adun wannan wajen, wasu ma su daina ibada, misali su ga kawai misali an tashi babu sallah, ba wani abu, ba wani irin kiran masallaci ko kuma wanda zai yi monitoring ɗinka, wannan fa baya sallah. Yaya abun yake?
To, kamar yadda ka ce al'adu, mutum yakan yakan adopting al'adu na can.
Adopting,
To, kamar yadda muka yi magana a baya, su a ƙasashen Turawa, misali ƙasan Ingila, akwai al'adunsu da suke da kyau. To kaga wannan koda ka yi adopting abu ne mai kyau. Amma kuma akwai al'adunsu wanda ba su da kyau. Yanzu misali za a ce ɗa yana da ‘yanci sosai da zai aikata wasu abubuwan in ya kai wasu shekaru. Ka gane?
Na'am.
To wannan zai ba shi daman a'a zai yi wa babansa misali magana yadda ya ga dama saboda yana da ‘yanci. To kaga wannan al'ada ce mara kyau zan iya cewa, wanda bai kamata mutum ya rungume ta ba ko da ya je can.
Malam Adamu, bari in ɗan kamun ka ci gaba da bayanin nan. Wani abu ya faɗo mun a raina. Yaya maganar da ake cewa wannan ya zama halinsa kamar na Bature, misali a nan daga shi sai matarsa, daga shi sai matarsa, da gaske Turawa kawai ba ruwansu da iyayensu, daga su sai babansu misali, ai sai 'ya'yansu sai matarsa?
Eh to wannan ɗin duk yana da alaƙa da su yanayin ‘yanci da ake bayarwa. Za a baka ‘yanci in ka kai shekara kaza ba za ka zauna da iyayenka ba, za a baka ‘yancin kaza da kaza. ‘Yanci dai na wasu dokoki da yawa da suke da su, wanda hakan kuma sai ya sabauta mutum sai ya zama daga shi sai iyalan nasa.
Na gane.
Sannan abu na biyu da yake jawo ka ga mutum ya kasance daga shi sai iyalansa, to za ka zauna da kai da maƙwabcinka ma kowa hidiman gabansa yake yi.
A can.
Saɓanin mu a nan kaga akwai wannan ya shiga maƙwabcin wannan, ya shiga gidan wannan, a yi zumunci a yi waye. To su a can ba haka ba ne gaskiya.
Ma'ana kai ba kwa zumunci da neighbor.
Za ku yi magana da shi ku gaisa, amma ba za ka shiga cikin gidansa ka zauna misali ka ce a ɗan ba ni kaza ko kuma yi kaza yi kaza ba.
Ba ruwa.
Zai yi wuya gaskiya in dai ba wani aiki ne ya haɗa ku ko wani abu makamancin haka ba. Sannan magana na canja addini in mutum ya je wata ƙasa, wannan kuma ni ina ga yana da alaƙa ne da shi wannan mutumin. Yawa idan kana addininka dama in ka je wannan canjin yanayi da ka samu ko canjin ƙasa da ka samu, to za ka yi ƙoƙarin neman ya za a yi na yi addini na kamar yadda nake yi a gida. Kuma kowa dama abin da ya dame shi yake nema. Yanzu lokacin da muka je akwai wanda za ka ji ya ce ma shi a'a ga wajen da yake nema, wanda wasu wataƙila wani waje ne na wani abun saɓo misali ko abu mara kyau. To kuma zai je ya nema tunda nan ne ya dame shi. Wataƙila kai kuma in masallaci ne za ka nemi masallaci tunda samun ba zai ma wahala ba. Ba kamar nan ba ne, can komai da map ake dubawa. In ka duba a map za ka ga ko ina da ko ina.
Gaskiya ne.
To amma ɗabi'u ɗin ko al'adu da mutum zai kwaikwaya ko ya kwafa a can, idan dai masu kyau ne to abun kwaikwayo ne, in marasa kyau ne kuma to kai dama ana tsammanin ka tace wanne ne mai kyau wanne ne mara kyau. To amma kuma a wannan gaɓan akwai kuma al'adu da mu muke kwaikwaya a wajen Turawa wanda su kuma ba haka suke aikata shi ba. Bari in baka misalin abu guda biyu.
To.
Ka ɗauki misali taro da mutane suke domin su nuna murnar cika shekara, birthday kenan. Su a can yadda suke za a zo a haɗu maza da mata a yi ta rawa har a yi wani abin da bai dace ba. To su kaga ba a can ba haka suke yi ba, mu kuma mun ɗauko al'adar sai muka ƙara ta ma ta wuce yadda suke yi. Wannan kenan. Sannan al'ada na biyu wanda mu mun kwaikwaya su kuma ba haka suke yin ta ba.
Ba haka. Ta.
Za a ce a wane ya samu ci gaba za mu je mu taya shi murna, za a ce za a je fati misali. To su a can an ce fati za a zo ne a ajiye abinci a ci a yi taɗi.
A Turai.
A Turai, a Ingila musamman, ni dai gun da na je na gani za a ci abinci a tashi a taya wane murna ya samu ci gaba ko wani abu. Mu kuma a nan in an ce fati, tun daga yanayin shigan da ake aje wannan wajen ta saba da al'adar mu. Kaga mun ɗauko al'adan wani waje mun ɓata al'adar mu, su kuma alhalin ma ba ma haka suke yin nasu ba.
Ba haka ake ba.
Ba haka suke yi ba.
Allahu Akbar. To masha Allah.
To wannan shine kaɗan daga ciki.
Lallai wannan abun akwai ilimi a ciki. 'Yan uwa, da fatan kuna sauraron yadda Adamu yake Bayyana mana abubuwa. Malam Adamu, mun zo ta gaba. Wannan gabar kuma abin da muke gani ne a social media. Kamar mu wanda suke kallon Premier League, ma'ana menene ake cewa ƙwallon zakaru, menene nahiyar Turai ko?
Eh.
Na Ingila.
Eh.
Muna ganin ana ta a cikin riga za ka rubuta "No room for racism, no room for racism, report any" menene abubuwa da ya shafi launin fata.
Eh.
Malam Adamu, yaya maganar yaƙi da launin fata Turawa da suke yaƙar wannan? Malam Adamu, ya yake a Ingila a ganye ba a bayyane ba a yadda aka ce sun ɗauke shi siyasa ba ne ba.
To, kamar yadda ka faɗa ka ce abin da ya shafi launin fata, zan faɗa ma ne na abin da ya shafi ƙasar Ingila. Ban san sauran ƙasashe yadda suke nasu ba. To amma su a ƙasar Ingila, ka nuna wa mutum launin fata a zahiri doka ne. Ina nufin in ka aikata haka ka karya doka. Kuma idan ya kai ƙaranka ko aka kama ka, to gwamnati za ta ma hukunci mai tsanani, wanda hakan ya sa mutane da yawa suke tsoron aikata shi. To yanzu a yadda suke zama ma a ƙasan Ingila, za ka ga an samu baƙin fata ɗan Najeriya ya auri wanda take haifaffiyar Ingila. To ka ga wannan su a wajensu zai rage yawan nuna launin fata.
Wannan
Ah, to kai ne an ce babanka baƙi, mamanka kuma 'yar Ingila, to wane launin fata za ka duba? Babu.
Gaskiya ne.
To su a can doka ne in mutum ya nuna ma. Sai dai za ka samu wajen tunda mutane da yawa aka haɗa, wani zai maka amma ba kuma a bayyana ba.
Ka taɓa fuskanta?
To ni dai ban fuskanta ba kai tsaye a kaina. Sai dai na ga waɗanda suka fuskanci hakan an musu, amma kuma ba a bayyana ba, wasu kuma an musu a bayyana ɗin, amma kuma fa an ɗauki hukunci bayan haka.
Kamar me aka masa?
An ɗauki hukunci, wani za ka ga an faɗa an furta masa cewa ai kai launin fatan ka kalan kaza ne.
Sorry.
To wannan bayan ya yi rifotin an kama wannan mutumin, kuma gwamnati ta masa hukunci domin a tauna aya ake cewa ko a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. To ba shakka na ga wannan.
To masha Allah. Yanzu dai ma'ana in muka yi a taƙaice shine da gaske Turawa suna yaƙar wannan lalle.
Suna yaƙa, suna yaƙa, duk da wani ɓangaren kuma za ka ga wasu suna aikatawa ɗin a ɓoye kamar yadda na faɗa.
Na'am, na'am. Masha Allah. Yanzu dai duk haka dai muna magana, ya magana ana maganar haraji, ma'ana tax. Mu a nan ana tsorata mu da cewa misali wanda suke ƙwallo za ka ji an ce wane ya gama ƙwallo saboda tsabar haraji duk ya cinye haraji kaza kaza. Har wasu sukan ce ai tsabar zaman mutum a London ko a Turai, a Ingila gaba ɗaya haraji yakan cinye ma duk abubuwa, baya iya tara komai. Saboda an ce sai ka gidan da za ka zauna, gun da za ka yi parking da sauransu. Yaya maganar haraji yake a Turai?
To magana abin da ya shafi haraji, wato tax kenan, a ƙasan Ingila. Zan iya cewa ni ma kafin na tafi an tsorata ni da wannan abubuwan.
Na'am.
Cewa ai in ka tafi za a baka ta hannun dama a karɓa ta hannun hagu.
Eh.
Ana nufin za a baka amma kuma tax zai kwashe. To sai na tambayi kaina, na ce to a cikin waɗanda na sani sun tafi wannan waje na ƙasan Ingila, wa na taɓa gani ya dawo ya ce Najeriya ta fi ƙasan Ingila sauƙin zama saboda tsananin tax, bari ya gudu da ƙafarsa ya dawo?
Na'am.
Na waiwaya na waiwaya ban ga kowa ba. To haka ya nuna min kenan akwai bambanci na abin da aka faɗa min da kuma abin da yake faruwa a zahiri.
Ta.
To Allah cikin ikonsa da na je da kaina sai na ga abin a zahiri yadda yake. Za ka biya haraji ba shakka, za ka biya haraji a abin da ya shafi ruwa, za ka biya haraji abin da ya shafi wuta, za ka biya haraji abin da ya shafi hatta kwaltan da za ka bi, za ka biya mata haraji duk wata.
A Ingila.
A Ingila za ka biya haraji, amma a Ingila ko da ka biya haraji na kwalta, to fa za ka ga harajinka ido da ido. Abin da nake nufi shine za ka ga kwalta tsaf-tsaf, kwalta daga ta yi fashe za a zo a gyara ta. Sannan idan gwamnati ta ɗauki haraji da ake ɗauka a kuɗin mutane, to wannan harajin ana amfani da shi ne domin inganta rayuwar talakawa. Maganar da kai kuma na cewa ɗan ƙwallo a ce ya ɗauki kuɗi kaza amma haraji ya masa yawa, to shi ma tsarin da suka yi shine yawan samun kuɗinka yawan harajin da za ka biya. To wannan su kuma a bayanin da suke shine na sama zai taimaki na ƙasa. In ka samu kuɗi da yawa za a ɗauka ma haraji da yawa, wanda kaga za a amfani da harajinka da aka ɗauka sai a taimaki wanda suke ƙasa da kai kenan.
To.
To za ka biya haraji ba shakka, amma fa za ka ga harajinka. Idan ka kira polisawa lokacin da abu ya faru, a take za su zo. In wani abu na lafiya ne ka kira ambulance, za ta zo da wuri. Idan abin da ya shafi gyaran gari ne ko kwalta da wasu abubuwa, duka za ka same shi kamar yadda ya kamata. To ba za ka ji zafin biyan wannan harajin ba. Saɓanin mu kuma, ka ga yadda ake a nan, za ka biya harajin sannan ba za ka ga abin.
Masha Allah. Malam Adamu, ka taɓa biyan wani haraji da ka ga kamar an cuce ka misali?
To, haraji da na biya misali na ji kamar an cuce ni A ƙasan Ingila.
A Ingila.
To zan iya cewa sai dai in ilimina ne bai kai na me za a yi da harajin ba. Tunda akwai abin da in ba a ma bayani ba, ba za ka gane ba. Amma duk wani haraji da za ka biya, ba shakka da na faɗa za ka ga aikin da ake yi da shi ido da ido za ka gani. Tunda akwai motoci da suke yawo da mutane a ko'ina za ka je za ka gansu masu hawa biyun nan. To wannan duk ana amfani da haraji ne da sauransu a yi maintaining ɗinsu, wanda koyaushe kuma suna aiki. Sannan jirgin ƙasa yana aiki da wasu sauran abubuwan da ake amfani da su domin tafiye-tafiye. To kaga ko da ka biya haraji, za ka ga amfaninsa a kanka.
Akwai wani bawan Allah da yake ce mana misali idan kana tafiya ka ƙi bin dokoki kamar traffic light ya tsaye da kai, kawai ka ɗan ga chance ka wuce, ko wasu abubuwa, parking, illegal parking. Akwai wani ɗan doka ko ɗan tax da za a caje ka?
To su yadda suke yi shine, da yake kasan sun ci gaba a ƙasan Ingila, idan ka karya doka na abin da ya shafi parking, ko kuma ba a baka hannu ba ka zo ka wuce, ko danja bai baka ba ka zo ka wuce, to kyamara ne za ta ɗauki namban motanka. In ta ɗauki plate ɗin namban ka shikenan, dama yana da alaƙa da namban ka ta ɗan ƙasa. Namban ka ta ɗan ƙasa tana da alaƙa da address ɗinka. Daga nan za a kawo maka tara. In aka kawo maka tara, har gida za su kawo maka.
Ba da maka ce ba zan biya ba.
A ba dama, saboda ai yadda suka yi tsari shine in aka biya kawo maka tara ta dala 50, misali in aka kawo maka tara ta pound 50, tunda su pound suke amfani da shi, in aka kawo maka ta pound 50, za a ce to in ka biya wannan satin za ka biya pound 50, idan kuma ya kai sati 2 to za ka biya 60. To kaga ana nuna ma in ka ƙi biya zai na ƙaruwa.
Ma'ana ba kuɗin za a tsaya ka tafi da shi ba ka za.
A'a, ba kuɗi za a tsaya ka tafi da shi ba. Za a turo ma komai da komai me ake so ka yi domin ka goge wannan laifin da ka yi, saboda laifi ne. Kuma laifin shine ka saka rayuwar wasu a matsala, kai ma kuma ka saka naka, tunda ka tsallaka kwalta ba a baka hannu ba. Idan tsautsayi ya zo aka buge ka, ka saka kanka a matsala, ka saka wani a matsala. To akwai dokoki da yawa da in mutum ya taka su, misali parking da tsallaka hanya da sauransu. To kaga wannan zai sa dolenka ka bi doka.
Gaskiya ne. To masha Allah. Malam Adamu, bari mu tafi ta gaba. Eh, yaya magana da Turanci kuma? Kamar misali kai da zaka tafi Ingila, an zauna da kai a wani class ne aka koyar maka yaren Turanci. Kaga kamar yanzu da muke nan magana baka sassaka wasu words na Turanci ba. Yaya Turanci idan kana yi a can, kana ɗan fuskantar dariya kamar mu nan in na zo na ɗan yi bullet na faɗi wani kalma a ƙyalƙyale min da dariya ko wani abu? Yaya yaren Turanci yake a can? Ana fuskantar dariya ko wani izgilanci?
To, ka san ƙasan Ingila dai nan ne ƙarshen Turanci zan iya cewa. To kuma in ka je can ka yi Turancin da mu muke yi a nan, babu wanda zai maka dariya. Dalili kuwa shine su a can ƙasan Ingila ba Turancin littafi suke yi ba.
To.
Abin da nake nufi da haka shine mu a nan in mutum zai yi Turanci yana kula da past tense, abin da ya wuce, present tense, abin da ake yi yanzu, ko future tense, abin da za a yi a gaba. To su a can akwai gaban da in ka zo yin magana ba za ka kula da wannan ba. Abin da nake nufi shine idan ka ɗauko Turancin da suke a Ingila ka ɗora a littafi a nan, to za ka ce ba daidai ba ne. Amma su kuma a wajen su daidai ne.
Ban gane.
Yanzu misali bari in baka misali, in baka sentence ɗaya da zai bambanta ma. Mu yanzu in kana so ka ce, misali kana so ka ce zan je na haɗa wa kaina shayi, ko za ka ce "I want to go and make". To su a can sai dai ka ce "I want to go and make me a tea".
Kai.
To kaga wannan ka ɗora shi a littafi, kaga ba daidai ba ne. To kaga kenan ya nuna ma duk wanda zai yi wa wani dariya dan ya yi kuskure a Turanci, To shi ya kamata a yi wa dariya. Yawwa.
A can ba wani magana.
Saboda Turanci yare ne kawai. Ah, to akwai wanda ya ce min idan na maka dariya dan baka iya turanci ba, to kai ma an kai Hausa ai bana ji.
Ok, ya gaya.
Eh, haka ya ce mun. Na ce eh, to kuma haka ne. Kaga haka ya nuna mun kenan turanci yare ne wanda in ka iya shi baya nuna komai.
Na'am, masha Allah. To ƴan uwa, kun ji dai, don haka daga zuwa gaba kan ku ji Malam Sabiya ya yi bullet, ya yi turanci, wani ya mun comment section ya zo ya wannan ga Adamu daga Ingila ya zo ya tunda kuka ji bai ji maganar turanci ba, ba a ɗauke shi wani abu ba kenan za a zo.
A turanci ba komai bane, shi ma yare ne kamar yadda Hausa yake yare.
An ce Malam Adamu, da birnin Manchester da London, wanne ka fi so ka zauna, duba da kai yanzu kana Manchester?
To ka san an ce wai ruwan da ya yi da ke ka shine ruwa ko? To ni dai tunda Allah ya zama na a Manchester ne, kuma can na je na zauna, kafin nan na zauna a wasu garuruwa kamar yadda in faɗa.
Kamar ina ka zauna wannan?
To Na zauna a garin Derby, wanda shi ma lokacin da nake ma bayani akan masallaci a garin Ingila, shi ma a kusa da gun da muka zauna yake. Mun zauna a Salford, shi ma kusa da Manchester yake. Sai muka dawo cikin Manchester bayan nan kuma. To amma in kana magana akan abin da ya shafi birni ne, to London ita ce kat. Amma kuma wanda take bi mata ita ce Manchester. Saboda za ka ji ana Manchester City ko ana Manchester United ko kuma a ce iya Manchester kawai. To in ana maganar Manchester City ko Manchester United, magana ake na hidiman da ya shafi ƙwallo.
Kawai?
Ƙwallo kawai. Amma in aka ce Greater Manchester, to shine garin Manchester. Saboda su a wajensu suna ga, kasan ko ina suna da nasu jiji da kai ɗin. Su suna ga sun wuce City. Amma kuma London ita ce capital. To kaga a garin Ingila ba zai yi ai capital guda biyu ba. To tunda akwai London, to su sun wuce City, sai ake kiransu Greater Manchester. To amma ni dai a karan kaina na fi so in ci gaba da zama a Manchester. Saboda wasu dalilai da suka sa bana so in zauna a London, sakamakon tsadar rayuwa na bambanci na can.
Da London da
London sakamakon ita ce capital. Kamar anan ne a ce mutum ya zauna a Abuja ko ya zauna a Azare. Saboda sauƙin rayuwa zai ce ma ya fi so ya zauna a gari kaza.
Na'am.
To wannan shi.
Malam Adamu, an ce Yahudawa ko kuma ce Turawa na koyar da ɗabi'un iskanci, misalin su kawo mana cikin Afirka. An zazzarge su duba da zargi za mu kira. Kai ne da ka je can zaka ga abin. Shin yaya abin yake, da gaske ne akwai abin da ake zuwa a nan a yi shi a cikin Najeriya, in ka je can ka ga ba haka bane ba?
To kamar yadda na faɗa, akwai abubuwan da su suke na al'ada wanda mu muke ɗauka, su kuma a can ba haka suke yin sa ba. Amma akwai wasu abubuwa wanda kuma suke shigo mana da shi nan wanda mu ya saɓa addininmu, sannan ya saɓa al'adarmu. Kaga su a can a dokansu mutum yana da daman da zai yi wasu abubuwa da suka shafi abu na wanda mu ya saɓa addini na misali a ce auren jinsi ko wani abu makamancin haka. To sukan shigo da shi, ko kuma a nuna muku wasu abubuwa da ya shafi ‘yanci wanda mu ba mu kai wannan gaban ba. In aka ce za a ɗora mu a kai kuma, to za a samu matsala.
Yaya maganar 'yancin mata da suke yawan magana a kai?
To, ‘yancin mata dai a can su koyaushe suna magana akan cewa mace a bata ‘yanci, ita ma ta yi aikin gwamnati, ita ma ta taimaka, ita ma kada a batta a gida. To amma kuma idan ka zauna da su za su ce ma eh, wasunsu ba sa aiki saboda su kula da 'ya'yansu. To amma mu kuma kaga abin da ake nuna mana shine koyaushe dukansu kawai aiki suke yi. Amma akwai wa'yanda ba sa aiki ɗin, suna kula da 'ya'yansu a gida, kuma za su faɗa ma a'a, muna aiki amma muna yin aikin da zai ba mu daman kula da 'ya'yanmu. To kaga wannan 'yancin bai hana su kula da hidimansu na gida ba kenan. Saɓanin mu kuma yanzu yadda ake yi. Sannan duk da wannan kula da 'yancin da ake yi a ba su cewa mace ta yi aiki ɗin, za ta faɗa ma cewa fa tana jin maganar mijinta. Saɓanin mu kuma a nan za ka ga a Najeriya wasu masu maganan 'yancin mata za su nuna eh, mace tana da 'yanci, amma sai su nuna a'a, kaman ki yi wa mijinki butulci ko wani abu makamancin haka. To kaga su ba haka suke yi a can ba.
To masha Allah. Malam Adamu, ina da wani tambaya na wani karin kaina. Wannan kuma tambaya ya shafi 'yan ƙwallo ne, duk da ka ɗan gutsura mana wani abu a ciki. Malam Adamu dai zan ji an ce na ta sanarwa a ce.
Ma ƙungiya ne na ball da suke ganin su ma manya ne. Yawwa, to amma akwai bambanci. In ana magana akan wane ya zo daga Manchester a ƙasar Ingila, to ya zo ne daga cikin garin Greater Manchester. Amma Manchester United da Manchester City su kuma ƙungiyoyi ne na ball wanda kusan a kusa da kusa ma suke.
Duk ka san su.
Dukansu. A naje, mun je stadium na Manchester United, tsakaninsa da Manchester City Stadium kwalta ne ta miƙe, in ka bi ta zaka je har wannan wajen. Amma kuma ga wanda suke kallon ball, ya kamata su shirya, saboda Manchester yanzu haka ma za su canja stadium ɗinsu. Sun ware kuɗi za su canja tsarinsa yadda yake da sauransu.
To masha Allah, Malam Adamu, Allah ya ƙara
Sannan kuma kan na katse ka, supporting da ake na ball a can da bambanci da namu.
To.
Mu a nan ana haɗawa ka ga da wasu abubuwan da su a can ba haka suke yi ba.
Kamar yaya?
Yauwa, kamar misali abin da ya shafi gaba. Misali, wasu zaka ga suna son club ɗin daban-daban a ƙasan Ingila, amma kuma za a zo a yi wasa da dariya da sauransu. Saɓanin mu kuma yadda ake a nan.
Ma'ana yanzu dai in na fuskance ka, duk a anguwa ɗaya za a iya samun ɗan Manchester United da ɗan Manchester City duk anguwa ɗaya.
A sosai ma, sosai ma, kuma su zauna su yi ta taɗi ma normal, a yi taɗin ƙwallon.
Aha, masha Allah. Bari mu tafi Malam Adamu, kowa da akwai abin da ya fi so. Misali yanzu ana tambaya na ni yanzu, Malam Sabiya, me ka fi so? Zan ce kaza. Malam Adamu, me ka fi so a rayuwarka?
To abin da na fi so a rayuwata dai, kamar yadda ka tambaya, shine bai wuce abin da duk wani musulmi yake so ba.
Me ka fi so?
Shine mutum ya cika da imani.
Ai abin da ka fi so kenan.
Eh, abin da na fi so kenan a rayuwata.
To masha Allah. Malam Adamu, menene baka son sa wanda idan aka maka shi ranka yana saurin ɓaci? Misali wani baya son rainin hankali, wani baya son a zage shi, wani harara, wani tsaki baya so. Kai me baka so?
To ni abin da bana so shine ha'inci. Ha'inci ne bana so a rayuwata.
Baka son ha'inci.
Yauwa, sannan bana so shine zalunci. To wannan su ne abubuwa biyu da bana son su a rayuwata.
Malam
Babban burina a rayuwa bai wuce na rabu da iyayena lafiya ba, sannan na rabu da mutane lafiya, sannan kuma ya kasance kana mai farin cikin haɗuwa da shi, sannan yana farin cikin haɗuwa da kai.
To masha Allah, cika ma wannan burin naka.
Amin, amin. Allah ya cika mana gaba.
Malam Adamu, meye abin da aka taɓa maka na farin ciki? Wanda yanzu haka in na tuno shi wataƙila an maka wani abu, wani ko kyauta aka ma ko wani abu ne aka ma albishirinsa ko mai na farin ciki da ba za ka taɓa manta da shi ba.
To abin da aka taɓa mun na farin ciki a rayuwata wanda mun a gaɓar da nake buƙatan tallafi, zan iya cewa, ko kuma kawo ɗauki. To wannan ba zan taɓa mantawa da ita ba gaskiya.
Na'am. Ma'ana me aka taɓa ma kenan?
To kamar yadda na faɗa dai, zan maimaita, wata kyauta ce aka mun a gaɓan da nake buƙatan tallafi ko kuma agaji. To wannan ba zan taɓa mantawa da ita ba saboda ta sa ni farin ciki.
Shi ne abin da aka ma ba za ka manta.
Ba zan taɓa manta.
Na'am, masha Allah. Me wanda aka taɓa maka shi kuma wanda ba za ka manta da shi ba na baƙin ciki, misali ko an taɓa ci ma zarafi ko wani abu makamancin haka?
To abin da aka mun wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata, akwai lokacin da na nemi wani abu na tafiya karatu wanda ya shafi aiki ne. To daga baya Allah bai yi ba. To wani da yake gaba da ni a wannan gaɓan sai ya kira ni bayan an yi abin da kusan shekara ɗaya. Yake ce min ka nemi wani abu da zaka aikata ne ya shafi aiki a baya an hana ka. To wannan hana kan da aka yi, ni ne na sa a hana ka. Wannan abin ya taɓa ni sosai, sakamakon abin da na ɗauka shine idan ka aikata wani abu da ka hana wani ya samu ci gaba a rayuwa, bai kamata ka ayyana ka ce kai ne kai ba. Ya kamata ka bar shi. Ka ga ni ban sani ba, amma daga baya sai ya zo ya sanar min cewa wannan abin da ka rasa ni ne sila, ni ne ma na sa a hana ka. Wannan ba zan taɓa mantawa da shi ba. Sannan kuma akwai abun da ya faru da ni wanda ba zan manta da shi ba a rayuwata, shi kuma wanda in na tuno zan so a ce ba haka ya kasance ba.
Masha Allah.
Kamar yadda na faɗa a cikin hirar da muka yi da kai, Na je na yi karatu a School of Nursing na Bauchi, wanda shine karatuna na ƙarshe a abin da ya shafi qualification kenan. Lokacin ka san idan mutum ya gama secondary school akwai zafin kan cewa sai na yi digiri, sai na yi digiri. To ka haɗa da wannan, da na zo sai aka ce na tafi School of Nursing. Da na duba sai na ga School of Nursing ɗin nan certificate ne. Tun kafin a maida ta HND. Sai na ce gaskiya ba zan iya zuwa ba. To akwai ummana wanda ita ce abokiyan zaman mahaifiyata.
Step mother ku kenan.
Eh, step mother na kenan. Sai ta kira ni ta ce min, kaga wannan karatun da aka ce ka je, ka je ka yi shi. Idan Allah ya yi ikonsa za ka iya zuwa wajen da mai digiri ma bai je ba. To abin da ba zan manta da shi ba, wanda na so a ce ba haka ya kasance ba, shine yanzu gashi Allah ya yi ikonsa da iya wannan School of Nursing ɗin na tafi ƙasan Ingila, ina aiki a matsayin nurse da wannan School of Nursing ɗin. Amma kuma ba ni da daman da zan faɗa mata cewa ashe maganar da kika faɗa ga ta ta faru, kasancewan ta Allah ya mata rasuwa.
Ina take? Inna lillahi wa inna
Wannan abin na tuno yana taɓa ni. Shakka ba zan taɓa mantawa da wannan ba.
Allah sarki, Allah ya gafarta mata.
Amin, amin.
Malam Adamu, kamar yadda kai ta maganganun nan, akwai waɗanda duba da mun zo ƙarshen shirin, akwai waɗanda ka suka taka rawar gani a rayuwanka, kamar misali a tafiyan nan naka ƙasan waje da yanzu ka koma can kai ka zama ma ɗan Ingila. Malam Adamu, wane saƙo za ka isar musu a waɗannan mutane misali? Duk wannan filin naka ne gaba ɗaya, za ka iya zayyano mana waɗannan mutane.
Kamar yadda ka so ka san saƙon da zan tura zuwa ga waɗanda suka taka rawa a rayuwata, musamman abin da ya shafi fita na aiki ƙasan Ingila, su ne 'yan uwana. In na ce 'yan uwa ina nufin yayuna da ƙannena kenan. Sun taka rawar gani sosai, sun ba da lokacinsu da ƙarfinsu da shawararsu da dukiyarsu domin ganin na ci nasara a wannan abin da zan yi.
Ka ci nasara.
Sannan kuma sun haɗa da addu'o'insu. Haka zalika sun yadda da ni. Saboda ba ƙaramin wanda ya yadda da kai ba ne zai dafa maka domin ka tafi wata ƙasa da ake tunanin tarbiyyar mutum zai iya ɓaci, kuma ya dafa maka ka tafi wannan waje. Haka zalika babban wanda kuma duk wannan abu ya faɗo a kansu su ne iyaye, saboda addu'ansu ne ta tura mu ko'ina.
Wane saƙo za ka isa?
Gaba ɗaya da iyalina da suka yi haƙurin rashina, saboda lokaci ɗaya na tafi na barsu, sai an samu mutumin da yake da juriya kafin ya iya haka. Sun taimaka da addu'ansu da komai. Saƙo ɗaya zan tura zuwa ga 'yan uwana da iyalaina da kuma iyayena gaba ɗaya shine saƙon godiya, saboda ba ni da wata, ba wani kalma zan yi amfani da ita wanda ta wuce da gode musu. Sannan kuma addu'an da zan musu guda ɗaya ita ce Allah ya saka musu ta hanyar da ba sa tsammani.
Amin, amin, amin. Sai abu kuma ɗan tambayoyi maganar iyali kamar yadda ka faɗa. Na ji akwai a cikin iyalanka 'ya'yanka wanda kake so. Yaya dawowarka suka yi reacting misali? Yaya suka kalle ka da ka dawo?
To sun sami abin bagatatan saboda ba a faɗa musu zan zo ba, su ƙananan yaran kenan. To da ba a faɗa musu zan zo ba sai suka samu abin bagatatan suna ganin sa kamar mafarki.
Ya yaron ka yi?
To shi kawai buɗe baki yana kallo na. Daga baya ma da ya zo yake ce min yau za ka tafi?
Allah sarki.
Saboda ya tabbatar fa ya yi confirming kar fa daɗin da ya ji na yanzu fa an jima a ce zan sake tafiya in sake daɗewa. To shine abin da ya kasance.
Yaya kai tafiyan ka kai kewarsu?
A kewa kan na yi kewarsu sosai saboda kamar yadda na faɗa ma a cikin hirar da muka yi su a can Ingila kowa hidiman gabansa yake yi.
Allah
To kaga a ce an tafi ba iyalai sai dai a yi waya, to kaga dole mutum ya yi kewarsu.
Allah sarki.
Dole mutum ya yi kewarsu gaskiya.
So Malam Adamu, a wannan gaɓa muka zo kuma muna maka godiya bisa lokacinmu da ka ba mu. Sannan wani abun da Malam Adamu ya burge ni kamar yadda na faɗa a farko, ya zo shigun nan, ya zo mana studio ƙarfe 8:15. While mu kuma 'yan Afirka mun ɗauka kawai 'yan Najeriya kamar da ne sai mun zo irin a sauran minti kaza. So wannan abin ya burge ni, ma ɗabi'un ya burge ni, kuma muna godiya da zuwa kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News. A daidai wannan lokaci mun zo ƙarshen wannan shiri, muna yi wa dukkan wanda suka kalle mu fatan alheri da kuma wani buƙata idan wani abu ya taso Za mu iya duk lokacin da Allah ya sa wannan dama ce muka samu, ba mu sani ba ko mu gana ko kuma ba za mu gana ba. So mu dai muna godiya da zuwa wannan kafar. Sannan masu kallon mu, za mu sake maimaita wannan live interview da za mu yi gobe ƙarfe 10 na dare a channel ɗinmu na Sabiya 15 Online News a Facebook. Sannan za mu sake maimaita wannan live streaming a YouTube ɗin channel ɗinmu na Sabiya 15 Online News gobe ƙarfe 10. Sannan gobe ƙarfe 10 na safen ma na safe za mu sake maimaita shi live streaming ga wanda suka rasa suka tafi kallon Madrid da sauransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai, haɓa na ya gaji fa, ƙarfe nawa?